Jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da arzikin kasancewa tare da ku a cikin karatun littafin Sihirtacciya, littafin Ismail Abdullahi Abdullahi, wanda ni Shuraihu Usman inkiya 99% ke karanto muku a nan tashar Kansakali TV. So kada a manta, za mu tashi a inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata idan ba a manta. Yarima Samar na tunkarar kayan yaƙin Sarbila, sai gunkin nan shi ma ya tunkaro Samar, takobinsa a hannu. Suna haɗuwa suka kacame da masifaffen yaƙi, suka shiga ɗauki babu daɗi, suka dinga kai ma juna miyagun hare-hare. Shi ma Samar ya yi iyakan ƙoƙarinsa gurin ganin ya kare duk wani hari da gunkin nan ke kawo mai. Abin takaici shi kuma in yi nasarar saran gunkin sai ya ji kamar ya sari dutse. Ya yi duk dabararsa ya samu makama a jikin gunkin nan, amma abu ya gagara. Samar ya shiga tashin hankali. Gimbiya Yazirina ta ce, "Ɗan uwana, yi ƙoƙari ka sari kafaɗansa." Cikin sa'a ya zabga ma gunkin sara a kafaɗa, sai da gunkin ya yi ƙara, kafaɗan nan ya tsinke. Duk da haka sai gunki ya ƙara azama wajen yaƙan Samar har ya yanke shi a cinya. Samar ya fusata ya afka ma gunkin da miyataccen faɗa, ya sa tsinin takobi ya tsire idon gunki, ya yi ƙara cikin zafin nama. Samar ya yi kwance-kwance ya sare ƙafar gunki, ya koma mai ƙafa ɗaya, hannu ɗaya, ido ɗaya, amma har yanzu bai saurara wajen yaƙar Samar ba. Sai ma azama da himma suka ci gaba da yaƙi mai tsanani da tashin hankali. Samar ya shammaci gunkin ya ƙara soke idon, ya sa takobi ya ƙara sare ɗaya ƙafan, take gunkin ya koma ya haɗe sannan ya kame kamar ba shi ba. Samar ya miƙa hannu zai ɗau kayan yaƙi, sai ya ji an daka mai tsawa, ko shaurarawa bai yi ba ya ɗauki kayan. Kawai sai ko ta ina aka saki guda har da tafi. Take ya sanya kayan yaƙi ya riƙe. Take ya sanya wa'innan kayan yaƙi ya rikiɗe ya koma ya yi tunjim kai ka ce wani shaiɗani ne. Ya dubi ‘yar uwarsa Yazirina ya ce, "Mu je ‘yar uwa, mu je." Ta kama hannunsa suka tunkari ƙofa, ita kanta ƙofan ta san shirin yanzu ya fi na ɗazu, da kanta ƙofan ta buɗe. Sai ga su sun fito, dole ƙanwar naƙi gaba ɗaya dakaru da masoya gami da maƙiya sai da suka sara wa Yarima Samar da Gimbiya Yazirina. Inda mutanen gari musamman 'yan mata ke rera waƙoƙin yabo ga Yarima Samar. Suna tafe jama'a na bin su har tsakiyar fada, sannan ya kama 'yar uwansa ya ɗaura ta akan karagar mulki. Kana ya dubi jama'ar da ke fada ya ɗaga murya ya ce, "Ya ku jama'ar ƙasata, ku sani yau shaura kwanaki 50 Sarki Shaddadu ya zo ƙasar nan da niyyar ɗaukan 'yar uwata Gimbiya Yazirina. Kuma kun sani matuƙar ya ɗauke ta a matsayin mata, to kuna sane bala'i ne zai rubto mana mara adadi har sai mun tarwatse mun watse baki ɗaya. Tarihinmu zai rushe, sai an nemi mutum ɗaya daga ahalin wannan gari an rasa, kuma ba ma da ƙarfin da za mu iya hana Sarki Shaddadu hana ɗaukan Gimbiya Yazirina, domin ya fi mu ƙarfi, ya fi mu tsafi, rundunarsa ta ninka namu sau 10,000. Lallai hanya ɗaya ce mafita, shi ne mu tashi sihirtacciya daga daskarewar da ta yi na shekaru 700." Ya dubi al'umma ya ce, "To ni ban ce kowa ya taimake ni ba, kuma babu mai hana ni zuwa." Gaba ɗaya jama'a aka ɗauka, muna ma fatan alheri, mun yadda, mun amince. Daga nan Samar ya ce, "Babu lokaci, gobe zan ɗau hanyar zuwa Darul Sabah domin samo ruwan waraka a rijiyar Baroki." Kai kamar gumaka sun kai kimanin su 100,000, yau kwanansu 7 a tsaye kuma da rayukansu ba su mutu ba, suna tsaye ne suna jiran Boka Balbona ya fito daga haular tsafinsa da ya shiga. Yau kwana 7, can sai gashi ya fito fuskarsa baƙaƙirin babu annuri, babu wani alamun tausayi, ya yi sharƙaf da zufa har ɗiga yake yi. Ya dubi jama'ar da ke tsaye ya ce, "Ya ku dakaruna, ku sani shigan halwar tsafi na na samo bayanai, ku sani cewa na gano wani saurayi mai burin tada sihirtacciya. Lallai jarumi ne na gaske, da alamu zai iya zuwa Darul Sabah. Sai dai zuwansa ba alheri ba ne ga matsafa da kafiran duniya, domin da yiwuwan ya dawo da sabon addini, kuma tabbas addini mai rinjaye ne a kan kafirci." Wani sadauki ya ce, "Ya kai Boka Balbuna, yanzu meye mafita?" Balbuna ya ce, "Mafita shi ne mu ma mu tashi sihirtacce." Gaba ɗaya dakarun suka tsorata, suka zazzaro idanu, suka ɗan ja da baya, suka fara yi wa Boka Balbuna kallon mahaukaci, wai zai tashi Boka Ƙaribu bin Kalab daga daskarewar shekaru 700.
A firgice wani dakare ya ce, "Ya kai babban boka, ka sani tada sihirtacce kamar tsokalo masifa ne tana kwance." Boka Balbuna ya kece dariya ce, "Ka sani ko mu tashi sihirtacce ko kar mu tashe shi, tun da Yarima Samar ya yi ƙudurin tashin sihirtacciya, to masifa za ta faɗo mana. Matuƙar ya yi nasara, lallai sai kafirai da mushrikai da matsafa sun koka, sai mun nemi gurin ɓuya mun rasa." Bardan nan ya ce, "Ya shugaban bokayen duniya, yanzu mene ne abin yi?" Boka Balbuna ya ce, "Za mu yi tafiya ta kwanaki 30 zuwa da dawowa, za mu tafi tsibirin Kumana don mu samo baƙin ruwa wanda za mu tada Boka Ƙaribu bin Kalab." A can birnin Manohar, Yarima Samar ya yi bankwana da jama'arsa, ya dirfafi daji ya yi gabashin duniya da niyyar zuwa Darul Saba domin ɗebo ruwan waraka a rijiyar Baroki. Sai da ya shafe kwanaki 7 yana keta dazuzzuka da kwazazzabai, wata rana daga cikin ranakun tafiyarsa ya hango wani ayarin fatake sun taru kimanin su 1000. Yana ƙarasawa sai ya tarar 'yan fashi ne suka tare su suna karɓe musu dukiya. Samar na isa sai wani ya daka mai tsawa ya ce, "Ya kai kyakkyawan saurayi, maza ka sauka a kan dokinka ka ajiye ɗamararka da takobinka da guzurinka ka koma gefe kamar yadda sauran jama'a suke yi." Samar ya murmushi ya ce, "To ai ni ba rago ba ne ba kuma sakarai ba ne, sannan ni ba mace ba ne da wani kawai zai min muzurai ya karɓi kayana." Wani ɓarkeken baƙin ƙato mummuna da ke zaune a tushen wata ƙatuwar bishiya ya miƙe yana gurnani yana cika yana batsewa, ya daƙarƙare ya daddage ya kwarara ihu ya nuna Samar da yatsa ya ce, "Kai yaro, wane ne kai mai kataka? Shin duniya ta yi ma ƙunci ne kake so ka mutu?" Samar ya yi dariya ya ce, "Sam babu ɗaya a ciki, kawai kayana ne ba zai karɓu ba, idan ko ana so a karɓa to sai dai mu gwabza yaƙi tsakanin ni da kai, duk wanda ya galaba a kan ɗan uwansa to sai ya ci riban faɗan." Ƙaton mutumin nan ya kece da dariya ya dubi yaransa ya ce, "Kun ji wani mahaukaci wai da Ƙodago zai yi yaƙi." Suka fashe da dariya suka ce, "Mai gida, ai sai ku jarraba, lallai yau za mu sha kallo." Ƙodago ya ce ma yaransa, "Lallai za mu gwabza faɗa tsakanina da wannan wawan, kuma ina gargaɗinku da kada kowa ya taya ni wannan faɗa, Ƙodago ya ga za a ko da kuwa kun ga za a hallaka ni." Ransa a ɓace ya dubi Samar ya ce, "Fiye da shekara 30 ina fashi a wannan daji, amma ban taɓa ganin mahaukaci kamar ka ba, domin babu wanda ya taɓa gangancin tara ta faɗa ko ya yi min kallon banza, balle ya tare ni da yaƙi." Samar ya ce, "Kana haɗuwa da 'yan mata ne, yau kuma ka haɗu da namijin gaske, lallai yau ne ƙarshen fashinka a wannan dajin." Ƙodago ya kwarara ihu, ya shata layi da takobi ya ɗaga murya ya ce, "Ya ku mutanen ayarin da muka yi fashi, ku sani ɗaya daga cikinku ya takale ni da yaƙi, kuma za mu gwabza, lallai ku sani in ya yi nasara to kun tsira daga kaifin takobina, amma matuƙar na yi nasara a kansa, lallai sai na yanka ku ɗaya bayan ɗaya cikin matafiya ya ɗori ruwa." Ƙodago ya nuna Samar da takobi ya ce, "Yaro, lokacin mutuwarka ya yi, taho!" Samar ya yi ma dokinsa kaimi ya nufi Ƙodago a fusace suka yi wani irin haɗuwa mai tattare da mugun nufi. Yaƙi ya ƙullu a tsakaninsu suka shiga neman ran juna, hankalin 'yan kallo ya tashi domin kowa zai iya nasara a wannan yaƙi. Kai ma juna sara suke yi ba ƙaƙƙautawa, ran Ƙodago ya ɓaci kamar shi ne wani ƙaramin yaro ke jayayya da shi. Ya canza salon faɗa ya shiga kai ma Samar farmaki ta sama ta ƙasa, take ya rikita Samar kuma har ya yanke shi a kafaɗa, jini ya yi tsartuwa. Ƙodago ya kece dariya ya ce, "Yaro, lokacin mutuwanka ya yi, taho in ƙarasa ka." A fusace Yarima Samar ya afka ma Ƙodago da wani azababben yaƙi ya shiga auna mai wasu mahaukatan hare-hare da ƙyar Ƙodago ke iya karewa. Can Samar ya kawo wani nagartaccen sara da ƙyar Ƙodago ya kauce, amma duk da haka sai saran ya sauka a wuyan dokin take ya guntule kan dokin Ƙodago ya baje a ƙasa. Kafin ya tashi Samar ya duro ya damƙe shi ya yi sama da shi ya maka da ƙasa. Ƙodago ya yi ƙara kafin ya rufe baki tuni Samar ya tsinke mar kai da takobinsa. Ai tuni sauran 'yan fashin suka shiga daji domin neman tsira. Matafiya suka yi murna, kowa aka ba sa dukiyansa, sannan kowa ya kama hanyarsa. Samar ya ƙara gaba sai da ya yi tafiya mai nisa kana ya isa wani ƙaton birni jama'a kamar ƙasa.
Sama ya kunna kai cikin garin, babu wanda ya damu da shi. Yana tafe sai ya tarar da wata dattijuwa ta haɗa kai da gwiwa tana kuka, ga kuma wasu 'yan mata biyu suna gefenta su ma kukan suke yi. Yarima Samar ya sauka ya je gurinsu ya ce musu yana so su taimake shi da ruwan sha duk da suna a halin baƙin ciki. Sai matan nan ta umarci ɗaya daga cikin 'yan matan nan da ta kawo mai ruwa. Bayan ya sha sai ya tsaya yana kallon su cikin tausayi. Matan nan ta ce mai, "Ka nemi taimako, ka nemi taimako mun yi ma, to me kake jira?" Samar ya ce, "Ku yi haƙuri, amma ina so ne in ji dalilin kukanku." Matan nan ta miƙe ta ce, "Ko da mun faɗa maka lallai babu abin da za ka iya yi, don haka ka rufa wa kanka asiri ka ƙara gaba." Samar ya ce, "Ki faɗa mun, ba mamaki in yi muku maganin matsalarku." Ta ƙyalƙyale da dariya sannan ta ɗaure fuska ta ce, "Wane kai yaro, abin ya wuce sanin mutum sai dai aljan." Samar ya ce, "Kar ki damu, ki ban labari da yiwuwan in zame muku garkuwa." Ta ɗaure fuska ta haɗe rai kamar wanda aka yanke ma hukuncin kisa. Ta nuna shi da yatsa ta ce, "Ka sani, ka nemi taimakonku, ka nemi taimakonmu mun taimaka maka. Idan har ka ji damuwarmu, ka ji labarinmu, to ya zama dole ka fuskanci bala'i da masifa da ke cikin labarinmu." Samar ya ce, "Na amince." Ta ce, "Ka biyo mu cikin gida." To jama'a, a nan za mu dakata a cikin karatun littafin na Sihiritacciya na marubuci Ismail Abdullahi Abdullahi. Mu haɗe gobe, amma kada a manta a yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku idan muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Mun bar ku lafiya.